Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, za ka ce Guruntum ya shiga siyasa, ya tsaya takara? A'a, ba za ka faɗi haka ba, saboda Allah ya ɗaga darajarsa a ɓangaren da'awa, ya riga ya bayyana shi da'i ne, ba ɗan siyasa ba ne. Irin su Professor Sheikh Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala, yanzu ka ce Professor ya shiga siyasa? Ai kaga ba daidai ba ne. Akwai ire-iren su, irin su Dr. Bashir Ali da sauran manyan malamanmu na ƙasa, ai ba za ka ce su shiga cikin siyasa ba a matsayin 'yan takara. Amma ana da wasu malaman da yanayinsu ya bayu suna iya yin da'awa su haɗa da siyasa, kamar irin su Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da sauransu da sauransu, da irin abokinmu Barista Isa Kano da sauransu da muke ta kiraye-kiraye cewa matasa ne da jini a jika, bayan da'awa ku shiga siyasa. Shiga siyasa kamar ana so a ɗaga wani gini ne, kai sai ka je ka tallafa aka ɗaga. Wannan bai ta ce maganar da ake yi, ka ba da gudunmuwa ka wajen gyaruwan ƙasar nan. Ni abin da nake gani, abin da nake fahimta, kowa yana da rawar da zai taka wajen ganin an gyara Najeriya. Kuma hanyar da za mu biyo a gyara Najeriya fa ba hanya ba ce ta zage-zage, ba hanya ba ce ta cin mutuncin wani. A yau mutane da dama abin da ya dame su, da wani abu ya taso, ai malamai ne suka lalace. A ba dan uwa, malamai, shugaban ƙasa ma malami ne, gwamnonin arewa malamai ne, ga waɗanda kuɗi ke hannunsu, ga waɗanda mulki ke hannunsu, ga waɗanda dama ke hannunsu, ga waɗanda kuka zaɓa, ko sauraron malamai ba su yi a waya, amma ka fito kana cewa wai malamai ne.
Dukan mu ya ce ni kadai. Sai ce abokinsa, don Allah, da wannan kuɗin talaka da muke diba, kana ga za mu ga annabi a kiyama kuwa? Sai abokin yayi dariya ce, kai daman annabi kake son gani ka zo nan cikin mu? Daman ka ga niyan ganin annabi? Wallahi ya ce haka ya gaya masa, ya ce kai daman kana niyan ganin annabin ka zo nan? Yace haka ko? Yace a wallahi in dai annabi kake son gani, wallahi tallahi ka bar wajen nan. Mai ganin annabi wallahi ba nan zai zo cikin mu ya zauna ba. In dai annabi kake son gani, ce wallahi ka gwar nan. Yace wallahi aminin sa ya gaya mar da ya shekara 4 a wurin, yanzu suka ci gaba da yi. Yace in dai dama akwai ganin annabi a ajandan ka a kiyama, yace wallahi gaskiya nake gaya maka, nan ba naka ba ne. Yace ku kun hakura ke ne? Yace ni dai ban gaya maka ba, in dai kana da ajandan ganin annabi a kiyama, to wallahi ka hakura, ni dai ban ci ma komai ba.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Bayani na kaso na baku kan Sheikh Pantami. Yau mulki dai ya rikirkita shi ku ganewa. Haba, ‘yan arewa, kai ku dai zama ganewa. Ragab, ragajab, gajab, gajab, ragwab. Ko da yake ba kowa ne zai gane ba. Ai Allah ya faɗa. Ya ce, am tahsabu anna aksarahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Ya ce ma manzonsa, shin kana tunanin mafi yawansu suna iya ganewa ko suna iya ji? Allah ya ce mafi yawancinsu suna nan ne tamkar dabbobi. Kai, Allah ya ce sun mafi dabbobi ɓacewa daga hanya. Ga dai ba abin da ya faɗa, kuma kar ka sha mamaki, waɗanda suka saurare hin suka bi shi, ya nuna musu fa hanyar nan hanya ce wacce ta saba ma Allah, ta saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma yau za ka samu su ne kuma wannan hanyar da ta saba manzon Allah da ya gargaɗe su a kai, yau Allah ya jarabce shi ya bi, su ma za su bi yadda kasan karnuka da mai farauta. Mu da Allah mun gode ma. Allah mun gode ma, ba wani ɗan iskan da zai karkatar da mu. Muna nan mun karanta Alƙur'ani, mun karanta hadisan manzo Allah, ba wani tsinannen da zai karkatar da mu daga hanya. Gobe ya bi mummunar hanya bayan ya gaya mana hanyar nan ba ta da kyau, kuma in je in bi, ba zai yiwu ba. Tunda shi ya faɗa jarrabawa. Akwai wani ma a allura ta tono garma. Ka zagi nan, ka ce wanda ya aka baya minista ɗan wutar jahannama ne.
Kana yin gargaɗi kada malamai su shiga siyasa, kar malamai su tara agent. Yau ka tafi ofishin jam'iyya neman takara, har an cici ma mutunci. An gano cewa kai daga baka minista ma ka ci amanar mutanenka, ka gudu ta ka bar su, yanzu ka zo ne mu yadda dai kaga 'yan siyasan nan suke, haka dai ka gan shi shi ma yi. To ba hiru za mu yi ba. Zagi zagi, ka san ai Allah ya faɗa. Ya ce masaluhu ka masali kalbin in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Shi jaki duk yadda ake ya ci kara, ko baka kula shi ba zai maka haushi. To sai dai ku yi ta haushin. Eh, amma shi jahili dama shine mai haushin. Mu mun san masu ilimi waɗanda suka san ciwon kansu sun san gaskiya ake faɗa. Amma shi dabba, shi kullum a dabbansa zai ƙare. Ai Allah ya ce ba su ji, inhum illa kal an'am, yadda kaga dabbobi haka suke, bal hum adallu sabila. Allah ya ce sun ma fi dabbobi bacewa hanya. Eh, mun ko ba mu hiru ba, ni ban san ma kana yi ba. Eh, ni wanka na nake. Mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce ni wanka na nake. Aha.